السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah wanda ya da ikonsa ya haɗa huskokinmu a wannan maraice a wannan masallaci wanda muka saba gabatar da darasi a littafin Allah Alƙur'ani mai girma, tajwidi da tafsiri da kuma bayanin hukunce-hukunce da abin da dai ya sauwaƙa na tsokaci game da darussan da ayoyi ke ɗauke da su. In ba a manta ba, muna ƙarshen Suratu Taha, har mun yi aya ta 104, za mu tashi aya ta 105 a shafi na 319, wanda mun ƙara kisa Annabi Musa alaihi salam har mun zo shasharewa inda muka ƙare zuwa ga nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa bistum illa yawma. To za mu tashi wa yas'alunaka 'anil jibali. Gabar za ta kai mu har ya zuwa aya ta 110, wala yuhituna bihi ilma. Dan haka za mu yi ayoyi biyar kenan, 105, 106 da 7 da 8, 9, 110. An ga gurin da nake kwatance? To, zan karanta kamar yadda muka saba yi da ruwayoyi guda biyu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن، ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. To ruwayar ta farko kenan, Hafs an Asim, ta biyu Warsh an Nafi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
يومئذ لا تنفع الشفاعة، يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. Taib, wannan shine ruwaya ta biyu a wannan ayoyi kamar yadda muka saurare su. Sun fara daga wayas alunaka, wayas alunaka anil jibali. Allamu nan anil jibali ana ce mata lamul qamariya, hukuncin ta izhar ga dukkan mazhabobin da muka ji. Faƙul yansifuha, lamu ƙul izharin shi ake yi, yansifuha akwai ikhfa. Rabbi nasfa, nasfa, fa akwai maddul iwad, kada a ce nasafa, nasfa. Fayadharuha, fayadharuha, dukansu babu mai ɗauri ko shadda. Fayadharuha, fayadharuha qa'an safsafa, safsafa. La tara, Warsh nan ya karanta la tara da taklil, ba kamar yadda za ku ji ana masa imala ba. La tare, Warsh baya da imala kubura a nan, abinda ke akwai gare shi a taklil. Masu imala kubura su ne Imamu Hamza da Kisa'i da Khalaf da Abi Amr. Ku ci gaba? Na'am? Na'am. Saboda haka latare ruwayarsu ce, amma shi yana karantawa latara. Sai kalmar fiha iwajan wala, akwai idghami da gunna nan, wala akwai maddul ja'iz al-munfasil. Warsh ya fi tsawaita ta, saura taƙaitawa da tsakaitawa. Amta maddul iwad. Yawma idhin yattabi'una, akwai idgham akan nan. Yattabi'una, yattabi'una da'iya, yattabi'una da'iya la iwaja lah, da'iya la iwaja lah, yattabi'una da'iya la iwaja lah. Wa khasha'atil aswatu, Warshi ya karanta wa khasha'atil aswatu da naqlul haraka. Lirrahmani, lirrahmani akwai idgham shamsiyya. Lirrahmani fala tasma'u, fala tasma'u illa hamsa, illa hamsa. Yawma idhilla akwai idghami nan ba tare da gunna ba, ana ce mai kamil. Yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adhina, Warsh illa man adhina, illa man adhina lahu rahmanu, illa man adhina lahu rahmanu, jumhur kenan. Wa radiya lahu qawla, qawla madul iwad. Ya'lamu ma, irin nan Imam Susi daga Abi Amr yakan yi idghamul kabir, ya'lam ma, ya'lam ma, amma sauran jumhur ya'lamu ma, ya'lamu ma. Ma baina aidihim wa ma khalfahum, duka nan gurin akwai ruwayoyin da Yaqub ya karanta aidihum a ruwayar, Amma ruwayar jumhur aidihim, wancan da dhammil ha, kamar yadda ya faɗi ladaihim, ilaihim, alaihim duka. Wama khalfahum wala yuhituna bihi ilma. Nan ne muka tsaya. Akwai tambaya? Tambaya ko tambihi ko gyara inda akwai. Ya alamu ma, mimun da mimun ana haɗa su, amma ba a ruwayar Warsh ba, ba a ruwayar Hafs ba. Wata ruwaya ce daban, sunanta ruwayar Susi daga Abi Amrin al-Basri. Shi yake da abin da yake kira idghamul mutamathilaini kabir. Kabir wanda muke da shi a tajwidi sagir ne. Idghamin sagir shine za a samu sakin gaban shi mutaharrik, na farko mai ɗauri, na gaban shi mai wasali. To sai mai abin ga tajwidi ke cewa idkhalu harfin sakinin fi harfin mutaharrik, shigar da mai ɗauri cikin mai wasali, bi haithu yasirani harfan wahidan, ta yadda za su zama kamar guda ɗaya. Amma shi kabir na farkon ma mutaharrik ne mai wasali, na biyun ma mutaharrik ne mai wasali. To sai a shigar da su don kamanninsu ko kusantarsu ko jinsiyarsu. Kusanta kaman su shine ya zamanto da na farkon da na biyun duk ɗaya suke. Misali mimun mimun, ya alamu ma, sai ya karanta ya alamma. Wannan ba Warsh ba ne, ba Hafs ba ne. Warsh ya alamu ma, Hafs ya alamu ma. Ka gane? Na'am, da tahqiqi kenan. Shi kenan ko akwai wata tambaya? To, in babu sai mu tsallaka zuwa ga abin da aka ambata game da fassarar wannan ayoyi, wanda shine darasi na gaba. A baya mun ji siyaƙin ayoyi ya zo ne akan taqibi bayan gama kissa Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad atainaka min ladunna dhikra man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizra. Cewa wanda ya kauda kai daga Ƙur'ani zai samu matsaloli ranar ƙiyama. To garin faɗa mana firgicin da ke ga ranar ƙiyama da tashin hankalin da ke ga ranar ƙiyama da kuma yanayin irin al'amuran ranar ƙiyama, to shi ne ya sanya har muka zo zuwa ga a ranar wasu za su ganta, za su ga rayuwar duniya gaba ɗayanta kamar ma ba su yi duniyar ba kwata-kwata. To cikin ahwal ɗin da firgice-firgicen da ke ciki, sai Allah ya ce wa yas'alunaka anil jibal, sun zo suna tambayan ka game da duwatsu. Sun zo suna tambayan ka suwaye suke wannan tambaya. An ce wanda ba su yadda ba da tashin ƙiyama su ne kafiran Ƙuraishawa. Yas'alunaka ai almushrikuna, mushrikan Larabawa sun zo suna tambayan ma'aiki, wanda su ba su yadda ba da tashin ƙiyama bare sakamakon da za a amsa a rana. Suna tambaya anil jibali game da duwatsu. Me tambaya ke nufi? Masiriha, me za a mai da su, wane matsayi za su kasance? Aka ce wani abu da Imamul Qurtubi ya ce duk tambayoyin Ƙur'ani da Allah ya ce yas'alunaka ko wa yas'alunaka, to wajejen amsarsu sai da aka fara da ƙul. Amma wannan Shi kaɗai ne a Ƙur'ani wanda aka ba da amsa a matsayin da fa'un, maimakon ƙul sai aka ce faƙul. Aka sanya mashi fa'un, saura kuwa sai dai a sanya ƙul ɗin ba tare da fa'un ba. Kamar misali, wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha, babu fa'un. Amma wannan sai ya zo faƙul da fa'un. La'alla domin ma'ana tana iya zuwa a matsayin fa'un ɗin waƙi'a ce fi jawabin, don haka sai ya zamanto wannan tambayar ta fi kama da dole ya zamanto akwai abin da ake ƙaddarawa a cikin ayar wanda babu shi a rubuce. Kamar ma'anar shi, in sun tambaye ka game da makomar duwatsu a lahira, faƙul, to sai ka ce masu. Don haka cikin ƙunshin kalamin akwai ma'anan sharaɗi, kuma dama da'iman fa'un tana faɗawa a jawabu shart, shi yasa ya zamanto a nan sai ya zo da fa'un. Kamar cikin tambaya akwai yiwuwar a ce da sharaɗin sai sun tambaye ka, in sun tambaye ka faƙulto, ka ce masu. Nan sai Allah ya ce faƙul yansifuha rabbi, sai ka ce masu Ubangiji na yansifuha. Ma'anar lafazin yansifuha yufattituha, Allah Ubangiji na zai rugurguje su, susuwa duwatsu, kamar yadda Allah ya ce dakan daka a wata ayar, za a rugurguje su rugurgujewa. Amma can an ambaci ƙasa, kalla idza dukkatil ardu dakan daka. To ardu ɗin nan za ta iya ɗaukar bima fiha minal jibali, za a niƙe ƙasa da abin da ke cikinta na duwatsu. Wa illa asali ƙasa dama ba ƙarfi ne da ita ba, don haka duwatsu. Wannan dakan daka siffa ce na yadda za a niƙe ta, har ƙur'ani ya ce wa taral jibala tahsabuha jamida, za ka ga duwatsu da kake gani a tunaninka ƙarfinsu ya fi ƙarfin rididdigewa, wahiya tamurru marar sahab, za ka gan suna gudu-gudu irin na kamar girgije. To nan gurin sai Allah ya ce faƙul yansifuha, Allah zai sa a niƙe su, rabbi Ubangiji na, nasfan niƙewa, ma'ana za a niƙe su niƙewa. Fayadharuha, sai ya sheƙar da ita, ma'ana sadda za a batta za ta zamanto a wannan lokaci ƙa'an. Ƙa'an shine mustawiyan, mustawi kamar za a ce za a kira shi misali kamar yadda Allah yake cewa wallazina kafaru a'maluhum, wanda suka kafirta ayyukansu ka biqi'a. To kalmar ƙa' shine wuri wanda yake babu gangara babu tudu, duk ya tafi flat, shine ƙa'an. Don haka duwatsu da duk yadda muke ganin su tsoro ruwa, in ƙiyama ta yi Allah zai mai da su faya zaruha, zai mai da su ƙa'an a matsayin falale. Ƙa'an safsafan falale mustawiyan, wanda yake ba gangara ba tudu ba kwari babu komai, sun koma flat. Wannan shine yadda Allah ta'ala zai mai da duwatsu bayan rididdige su.
Sai Allah ya ce la tara fiha, ba za ka ga iwajan, kwana a tare da su ba. Kwana shine kamar a ce a dutse akwai inkhifad, inda ya gangara, ma'ana ya tafi sai ya fada. To la tara fiha, ba za ka ga wannan iwajan, wannan fadawa ba. Sannan ya ce wala amta, ko kuma tudu. Matan shine wuri mai tudu, don haka ba kwari ba tudu, sun zama ƙa'an safsafan, sun zama flat, wanda za a ce ba gangara ba tudu. Shine la tara fiha iwajan wala amta, ba za ka ga gangara ba ko tudu. Ma'ana duniyan nan bayan Allah ya girgiza ta, ya dake dukkan duwatsu, da ba za a ga tudu ba, ba za a ga kwari ba, za ya zama flat ko ina. To wannan Allah na ba mu labarin yadda zai tashi kiyama kenan. Wannan yana cikin firgicin tashin kiyama ko al'amuran da za su faru yayin da kiyama ke tashi. To daga nan sai Allah ya ce yawma idhin, a wannan ranar Allah zai sa mai kira ya kira. Wannan kira dukkan wanda yake da rai zai ji wannan kira kuma zai amsa kiran, ko yana so ko bai so. Shi yasa Allah ya ce yawma idhin, a ranan, yattabi'una da'i, mutane rayuka za su ci gaba da bin inda sautin kira yake kiransu. Adda'i shine mai kira, mai kira daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kira shine tunkaran mahshar, filin tashin ƙiyama. La iwaja lahu, babu ɗaya mai karkace ma wannan kira inda muryar ta hito. Ma'ana kamar ya ce sai ya zagayo ko kuma ya yi opposite direction, babu. Ba mai kauce ma wannan kira, ba mai karkace ma amsa wannan kira. Kowa za ka same shi ya tabi'una da'iya, suna bin wannan mai kira. La iwaja lahu, babu mai kauce masa, babu mai karkace ma kiran. To a yayin da amsa kiran nan ya fita daga yake faruwa daga su mutane, wannan nan an ce da'i shine da'i ilal mahshar, yad'uhum ilaihi lil ardi ala rabbi ta'ala. Kira ne zuwa ga filin taron kiyama, ana kiran su ne domin a baje kolin su gaba ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Don haka idan har zai kama muƙaddara cewa ƙasar Saudiya ne za a yi abin, a muƙaddara ardi Sham, kamar yadda wasu daga cikin athar suka faɗa, a ƙasan Sham, to kowane wuri kake a cikin duniya haka za ka kama hanya. Kuma abin da zai baka mamaki, dukkan wasa'il annakal baki ɗaya sun zamanto marasa amfani a wannan lokaci. Don haka babu batun cewa in hau jirgi, in hau mota, in hau mashin, in hau jaki, in hau raƙumi, babu wannan. Shi yasa nan ya ce yattabi'una da'iya, kawai an tunkari inda muryan nan ta yi kira, la iwaja lahu, babu mai karkace ma wannan tafiya. Kuma tafiya ce wadda babu ko takalma a ƙafafun al'umma. Tafiya ce wadda babu batun wane ya ɗauki wane, ko wane ya tsaya wane, ko wane ya taimaka ma wane. Sannan za a yi tafiya ce babu mai hira. Wa khasha'atil aswatu, dukkan muryoyi sun riga sun yi tsit, shine khasha'atil aswatu. Dukkan muryoyuka, muryoyi na mutane, na tsuntsaye, na dabbobi, na aljanu, na kowa, khasha'at, sun natsu, sun yi tsit. Lirrahmani, ana jiran menene mai rahama zai faɗa. Shine saututtuka sun yi tsit ga Ubangiji. Ai sakanat fala yusma'u illa alhams. Za ka ji baki ɗaya muryoyi sun yi tsit.
An yi mut, babu wani mai motsi, babu wani mai cewa tak. Wa khasha'atil aswatu lirrahmani, muryoyi sun saurara, suna sauraron Ubangiji mai rahama. A sannan yayin da ake wannan tafiya, fala tasma'u, ba za ka ji ko tari ba ko gyaran murya. Abinda kawai za ka ji in ka saurara, illa hamsa, sai muryar taku. An san dai tafiya in ana yin ta akwai murya da ke zuwa ma musamman ƙafafu ba takalma, ba kuma buga su ake ba bare ka ce irin macin ne na sojoji. A tafiya ce sab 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 da za ka ji na ƙafafu suna takawa. Wannan shine kaɗai ƙur'ani ya ce za ka ji. Saboda haka babu mai tunanin hira da wani na kusa da shi, ko tunanin waye kusa da ni, ko kuma waye zan ce ya taimaka min. A wannan firgicin da wannan tashin hankalin, la tasma'u illa hamsa, ai sautil aqdamul khafi, shine muryar tafukan kafa, shi ma ɓoyayyen murya, ba murya ta jan kafa ba ko murya ta turjiya ba, a'a, murya ce ta tafiyan ƙafafu wanda babu takalma tare da su. Wannan abu da Ubangiji ke faɗa ga wanda ya riga ya yi alkhairi, la shakka Allah zai kawo mashi abin da sauƙi. Wanda kuma bai riga ya tanada ba, to zai gane rashin wayan shi a wannan rana. Allah ya mana da sauƙi. Allah ya ce yawma idhin la tanfa'u shafa'a, a ranan bari in taimake ka babu shi. An san shafa'a shine ceto, taimako. Ranan babu wannan kwata-kwata, an yanke. Ko uba bai da yadda ya iya da 'ya'ya, 'ya'ya ba su da yadda suka iya da uba. Shi yasa la tanfa'u shafa'a, ba wani tallabi ko taimako ko agaji da zai amfani. Amma sai ai aya ta togaci ta ce illa, sai dai akwai wanda cetonsu zai amfani, man azina lahu rahmanu, wanda Ubangiji mai rahama ya ba izini. A wajen Allah ya ba da izini, yau baka san wa za a ba izinin ba, kuma in an ba shi izinin me za a sa shi, kuma wa za a ba shi damar ya ceta in ceton ya kama. Shi ya sanya mai neman ceto to ba ga wanda zai ceton zai nemi ceton ba, za ka nema ne ga wanda zai ba da izinin, don in ya ba da izinin zai faɗi waɗanda ya ba da izini da a ceta ɗin. Saboda haka wanda za a ba izini ba izini ba ne ba na ya yi abin da ya ga ran shi ya masa, a'a, za a ba shi izini amma ƙayyadadde. Shi yasa Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, ba za su ceci kowa ba sai wanda aka yarje masu. Hakanan kuma la tanfa'u shafa'atu illa man azina lahu rahman, babu mai ceton da zai ceto ya amfani sai ga wanda Allah mai rahama ya bai wa izini, wa radiya lahu qawla, aka yarje masa da zance. Nan radiya lahu qawla aka ce bi an qala la ilaha illallah min qalbihi sadiqan, wanda ceton zai sauka a kan shi, wanda in an tashi ceton zai samu ceton, shine man radiya lahu qawla, wanda aka yadda da ƙaulinsa. Ma'ana dukkan mu mun furta kalmar shahada, amma waye Allah ya yarda da tashi kalmar shahada, to shine zai cancanci samun wannan ceto. Saboda haka wanda ya faɗe ta sadiqan min qalbihi, har zuciyar shi da gaske yake, ba ya faɗe ta ba ne ba kamar ra'aitun nasa, ko ba ya faɗe ta ba ne ba a matsayin yayi, ko ba ya faɗe ta ba ne ba kama wajadna aba'ana, kamar yadda muka samu iyayenmu, ko kamar yadda yayi ya nuna, ko kamar yadda na ga abokaina, ko kamar yadda unguwanmu, ko kamar yadda jama'armu, ko ƙauyenmu, ko al'ummanmu, ko yaranmu, ko ƙabilanmu. A'a, sai wanda an yadda da kalmar shahada sa shi za a sa a ceto, a ceta. Saboda haka kenan Mu tsaya mu kyautata kalmar shahada mu har ta samu karbuwa ga Allah ta'ala, shine hanyar da za mu cancanci ceto na wannan rana. Ce sa ya ce yau idin, a ranar, la tanfa'u shafa'a, ceto ba zai amfana ma kowa ba, illa man azina lahu Rahman, sai wanda aka ba da izinin a ceta. Illa man azina lahu Rahman, sai wanda aka baiwa izinin ya ceton. Wa radiya lahu qawla, kuma Allah ya yadda da zancensa da ya ce la ilaha illallah, to Allah ya yadda da wannan kalami. Ashe akwai wanda sun faɗi la ilaha illallah, Allah bai yarda da ita ba, domin tana da sharuɗa. Shi yasa an ce ma Hassan ibn Sa'id al-Basri: "Alaysa la ilaha illallah miftahul janna? Shin la ilaha illallah ba ita bace mabuɗin aljanna?" Ya ce haka ne, amma ya kamata mu sani cewa ai in an ce ga makullin kwado, in ka kalle shi yana da haƙora, ba kowane ƙarfe za ka ɗauko ka kakara ba ya buɗe ma. Saboda haka ita ma mabuɗin la ilaha illallah, mabuɗin aljanna, na da haƙora. Wannan haƙora su ne shurutu la ilaha illallah, sharuɗan kalimar shahada. Aka ce ka faɗa da gaskiya, ka faɗa da yaƙini, ka faɗa da sha'awa, ba takura ma aka yi ba, ka faɗa da gamsuwa da soyayya. Duka wannan suna daga cikin shurut wanda har sun kai guda bakwai. Dukkansu sharuɗa ne na la ilaha illallah, kuma kowace akwai aya da hadisi da suka nuna sharaɗi ne da ya kamata lallai, illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna, cewa kayi da gaske ba da shakka ko wasa ba, sannan kayi da ilimi ba wai da jahilci ba, baka san ma me ka faɗa ba, baka san ƙimar shi ba. Kamar yadda wani zai ce la ilaha illallah, amma aikin shi ya nuna ƙarya yake, da baki kawai ya faɗa. So duk wannan yana daga ciki waradiya lahu qawla. Sai ya zamanto haka sannan ne wannan ceto zai shafe shi kuma ya amfana. Na sha in gaya mana, da za a siffanta ceto irin na duniya, za ka ga ko shi ɗin akwai lokacin da za a ce yana da yiwuwar ya amfanuwa na ba zai amfanuwa na ba. Misali, da za a ce kai ne ke ba da maki na jarabawa, sai aka zo aka ce duk waɗanda ka san sun samu 40, ko kuma a ce maka wanda ya samu 39 ana neman 40, to ka ɗan tsallakar da shi, ko ya samu 39.5 ko kuma 0.4 ko 0.7, duka kaɗan yi approximately cewa sun kai sun haye, ka ba su pass mark. Ana haka sai ka zo ga ɗan gidanku, da zuwa sai ka same shi, shi makin shi 28 ne ko 25, kai da ake neman 30 something kaɗan cece su su idasa, to shi ko 30 ma bai kai ba. To kaga duk cewa kana sha'awar ka taimake shi, in dai har kana da wanda kai ma zai going through abin da kowa ya samu har ka hayar da shi, to ba za ka so ba a ce ka hayar da wannan, yayin da bincike ya zo a gane 25 yake da shi, kai kuma ka hayar da shi, alhali an ce mai 39 da 38 da sauransu su ne za ka ceta. To kaga a ceton an nuna cewa idan mutum ya isa lahira baya da abin da ya cancanci a cece shi, to ceto ba zai mai amfani ba, shine la tanfa'u shafa'a. To a daidai wannan gabai akwai khawarijawa ko kuma mu'tazila, su sai suka tsaya da yawma idhin la tanfa'u shafa'a, full stop, ranar ƙiyama ceto bai amfani. Saboda haka sai suka sa aya nan, suka ce duk kawai ko wuta ne ko aljanna, in ka ga baka ganka ba a wuta, to kawai baka da matsala, aljanna ka nufa. Amma duk wanda bai ga kanshi a aljanna ba, to ko da ba a gan shi a wuta ba, hayaki ne ya lulluɓe, in ya lafa za a gan shi. Da haka su ba wata manzila wadda za a ce wane ya shiga. Shi yasa suke cewa ku lura sosai, misali issue na Boko Haram, za ku ga mai sabo kafiri ne, ɗan wuta, jinin shi ya halatta, ba wani batun cewa yana ƙarƙashin yadda Allah ya ga dama.
Su kawai in dai ba mumini ba ne, to ba wani mataki, ba wani martaba, ba wata matsaya, kawai sai dai ɗayan gidan. Don haka kawai in dai ba aljanna ba, to kawai ɗan wuta ne. Shi yasa suke ce ma murtakibul kabira a matsayin mukhalladun finnar kuma halalud dam. Duk wanda ya aikata saɓon Allah, jinin shi ya halatta, kuma ɗan wuta ne, kuma ba ranar da zai fita in ya shiga wutar. Me yasa? Su sun ɗauki yawma idhin la tanfa'u shafa'a, kwata-kwata ko ma kun ce akwai ceto, to ranar kiyama ceto ba zai amfani ba. Me suke nufi a wannan gabar? Kama a duniya ne ake yin alfarma, a duniya ne ake neman waye zai ma granto, waye ka sani wanda zai tsaya maka. Amma suka ce a lahira kawai yawma idhin la tanfa'u shafa'a. Don haka shikenan sai suka kore ceto, wani illa bata masa amfani ba a matsayin togaci. Sai dai wannan ba shi ba ne fahimta Ahlus sunna wal jama'a, kuma ba shi ba ne fahimtar jumhurul umma. Gaskiya ne akwai ceto ranar ƙiyama, amma ba tafiya zai ya zama buɗe ba kamar yadda murji'a su kuma suka kawo cewa idan har kana da wani wanda ya alkhairi, ba ma a cikin danginka ba ko zuriyarka, a'a, ko makwabtaka kake da na kirki, to kawai kai duk shirmen da kai baka da problem, wannan shine zai yaye ku baki ɗaya. Don haka abin sai ya zamanto kamar jam'iyyar siyasa, idan naku ya ci to duk zai kwaso kowa ya shiga. Abinda su suke ambatawa kenan, wanda kuma ya wuce. Ba kuma kamar sufaye gulato nasu ba da suka ce shehinnai in kai masu biyayya to da katuwar riga mai babban aljihu za su tashi tashin kiyama, su dinga su mogalin naku suna wurgawa aljanna, Allah bai lura ba. Bayan kashi mun ji cewa kowa zai tashi ko takalmi babu. So kowa dai akwai yadda ya kalli ceton. Shi yasa za ku ga har ana cewa wasu baki ɗaya riƙe kamun ƙafa shehinnai suke, ba sa ma ibada. Ana ce ma in dai ka kama shehi to gobe kiyama baka da problem, da ya ga hayaniya ta hayaniya zai zo ya tsamo ka ya kai ka zuwa ga aljanna ba tare da Allah ma ya lura ba. Wanda kuma kaga kai kanka ka san wannan wasan ƙasa ne. Bai kamata ba a ɗauki addini ya zama irin wannan wasa. Shehi shi ma ranar ta kan shi yake. Yadda aka ce ma la tanfa'u shafa'atu illa, sai Allah ya kalli kaza ya ce cecuwa na kai ne kuma za ka yi ceta. To in kuwa har sai an bashi izini, kuma in an tashi bashi izinin an ƙayyade wa zai ceta, to kai da kai kamun kafa in Allah bai sa sunanka ba kaga da matsala. In ma har a ce shehin ma zai ceton kenan, to bare zai tashi ne tsirara, ina ya ga rigar da zai sa wasu aljihunta har ya kai su aljanna, Allah bai lura ba. Domin yanzu nan muka ji cewa fala tasma'u illa hamsa, ba za ka ji komai ba sai tafiyar kafa ba takalmi. In kafa ta tashi ba takalmi, jiki ba riga, da ina za a samu inda za a ɓoye ka? To sai Allah ya ce ya alamu ma baina aidihim. Allah ta'ala ya san abin da ke gaba ga bayi, abin da ke gaba gare su nan na daga ita kanta tashin ƙiyamar, da kuma abin da zai faru a ita, da kuma abin da suka ɗauko na kayayyaki na haƙoƙi. Allah ya san abin da ke gaba ga bayi idan an fassara shi a haka. Ko kuma ya alamu ma baina aidihim, Allah ya san abin da ke gabansu, ai ahlul mahshari, na ma'abuta taron nan na tashin kiyama, ai ma sayuhkamu bihi alaihim, ko wa Allah ya san me zai zama hukunci da zai faru da shi, min jannatin aw narin, na cewa wuta ya nufa ko aljanna. Wa ma khalfahum, da abin da ke zai zuwa bayan haka, mimma tarakuhu, na daga abin da bayi suka baro, min a'malin fi duniya, na daga ayyuka a duniya. Wahum la yuhituna bihi azza wa jalla ilma, alhali su ba za su iya kewayewa ba da ilimin abin da Allah ya sani. Nan gurin Allah shi ya sani, amma su wala yuhituna bihi ilma, ba za su iya keɓoyewa ba da ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka kenan Allah ya san gaba da baya na bayi, rayuwarsu da abin da zai kare Alhali su bayi ba za su san komai ba game da Allah azza wa jalla. Don haka shi ne zai sakanta ma kowa kuma sakamako na adalci, na jin kai, na tausayi. To wannan shine daidai inda ayoyi suka tuke. Za mu tashi wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum a aya a darasi na gaba. Amma kafin nan, mushrikai sun jahilci makomar duwatsu, shi yasa suke tambaya me za su kasance a kai. Irin wannan tambaya, ka lura, rashin addini ya sanya maimakon mutum ya shagalta da damuwa da makomashi shi kanshi, sai ya koma tambaya ya za a yi da duwatsu. To koma ya aka yi da su ba zai shafi makomarka ba, kai ka tambayi yaya zai kasance. Kuma kowa makomashi shine abin da ya tanada ma kanshi a duniya, in khairan fa khair wa in sharran fa shar. Ayoyi sun karantar da mu da akwai tashi bayan mutuwa, don duk wannan bayanan da ake, in ba tashin ma kwata-kwata bai zuwan su bai taso ba. Amma ga wanda ya yadda akwai su, ya gamsu, ya tsaya ya yi shiri ma wannan al'amari mai ban firgici da tashin hankali, to insha Allahu zai ga abin cikin sauƙi, cikin yanayi na natsuwa, babu firgici. Abu na gaba, babu ceto ga wanda bai da tauhidi. Don mu san wannan cewa baki ɗaya makin da zai sa mutum ya cancanci shiga a samar da shi a ceto, to shine ya zama yana da tauhidi. Allah yana cewa fala nuqimu lahu yawmal qiyamati wazna. Wanda bai da tauhidi, ranar kiyama ko ma sa shi a layin wanda za a ma awon kaya babu shi kwata-kwata, ba zai shiga ba. Don haka fala yushfa'u mushrik, wanda bai da tauhidi kwata-kwata ba za a cece shi ba, ko duk mutanen duniya masoyansa ne. Shi yasa kuka ji an ce Annabi Nuhu ya nemi ɗan shi a halaka Allah da ta zo, ɗan shi ya tsira. Allah ya ce, Nuhu, kai ka kau da kai, wannan baka da yadda ka iya. Haka jama'a Annabi Lut da azaba ta zo masu, Annabi Ibrahim ya nemi ya roƙi sassauci. Allah ya ce, ya Ibrahimu a'rid an hadha, Ibrahim, kawai kau da kai, baka da abin da zaka iya, innahu qad jaa amru rabbik. Allah ya riga ya yanke hukunci a kansu, saboda haka baka da abin da zaka iya. To duk wannan yana nuna mana cewa ceton ƙiyama ma haka yake. Allah bai da ‘yan uwantaka da kowa ta jini, bai da ‘yan uwantaka da kowa ta makwabtaka ko ta sanayya, kawai wanda ya ne a masa. Don haka wannan gaba ce da ta nuna mana cewa wanda baya da tauhidi to kada ya sa ran ceto ya shafe shi. Darasi na huɗu, cewa muwahhidina za su samu babban rabo ranar ƙiyama, kuma wannan ya nuna mushrikai sun taɓe, kuma duk wanda ya rungumi aikin saɓon Allah, la shakka yana nuna cewa ya shiga cikin yanayi wanda yake na rashin tabbas. Saboda haka tun muna raye dama ce fili, shi yasa Allah ke bamu wannan labura na Ƙur'ani don mu san yaya abubuwa suke gudana. Da fatan Allah ta'ala ya bamu ikon kiyayewa, ya kuma bamu ikon kyautata ayyuka kafin ranar da za a yi da na sani. Akwai tambaya? Wa alaikum salam.
Malam, wani posting ne
Eh.
na gani jiya, wani mutum ko malami yana ba da fatawa.
Na'am. Eh.
Yana cewa yana magana akan masu sallah akan kujera.
Yana magana akan
Masu sallah akan kujera.
kujera.
Eh, ni saboda rashin ilimi na ƙarshen ta ya ba da ta ɓata min rai amma na
Amma ka kusa kai duka.
saboda ya nuna cewa wai mai sallah akan kujera
Eh.
idan har zai iya yin sujada bai da zama ya ai tsayuwa ce.
To fa.
Because of kila ne mutum ma ka san shi, wai ai tsayuwa ce mutum yake yi,
Tsayuwar
ai tsayuwa ce mutum bai iya yi,
mutum yake yi, bai iya yi, amma ba zama ba.
amma zai iya sujada. In tun da yake tsayuwa ce ba ka iya yi, amma za ka iya sujada, in kai sallah akan kujera gaba ɗaya Bai tsaya ya ba da wani sauƙi.
Kawai ya buɗe wuta abin shi.
Lalurar nan shi ya san lalurar shi.
Gaskiya ne.
To kuma irin waɗannan fatawa wani lokaci sai su sa
Sai su sa ma mutum ya ji ma ba ma a yi gaba ɗaya duk yadda za a yi aiki.
Za su sa ka ji ka take ta
A yi haƙuri, addini sauƙi ne. Akwai sahabi da ya zo gaba ga ma'aiki alaihi salam, ya ce mashi ya samu kanshi na larura. Bai tsaya tambayan wace irin larura ba, sai ya ce mashi salli qa'iman, ka yi sallaka a tsaye. Fa in lam tastati, in ba ka iyawa a tsaye, to sai ya ce fa salli qa'idan, ka yi sallaka a zaune. In ba ka iyawa a zaune, sai ya ambata fa salli muttaji'an, ka yi sallaka a kwance. Wannan matakai guda uku, idan kuka kalli littafin nan na Ahlari, sai ya raba su har ya ƙara su zuwa gida shidda. Ya ce in kana iya sallah a tsaye ba tare da jingina da komai ba, to wannan shine haƙƙinka kuma shine aka nema. Kakka sake ka tsallaka zuwa ga neman ƙasa da wannan matsayi matuƙar kana iya shi, domin asali manatu taklifi al-istita'a, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, fattaqullaha mastata'tum, ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Cewa asali Allah yana ɗora mana dokokin addini ne da sharaɗin in za mu iya. Ya ce duk in na ce ku yi kaza, to ku yi gwargwadon iyawarku. Kenan in na san zan iya wannan matsayin, kamar sallata a tsaye, ban jingina da komai ba, ban dafa komai ba, to Allah ya fi ni sanin zan iya. Don haka kada in tsallaka zuwa ga mataki na gaban shi. In kau ba zan iya ba, babu wani matsaya da addini ya ce in takura kaina alhali na san ba zan iya ba. Don haka sai aka ce idan baka iyawa a tsayen sai ka jingina da wani abu, to ka tsaya a tsayen ka jingina da abu. Wannan dama ce wacce kana iyawa. In kau ko a jingina za ka shiga cikin yanayi na matsatsi, tsanani, to sai ka zamna. Wannan zaman akwai yiwuwar ya zamanto zaman kamar yadda kuka ga a haka, babu jingina. Akwai wanda a hakan ma ba zai iya zaman ba sai ya jingina. To sai ya ce to wanda bai iya zama sai ya jingina, jinginan nan ko da majingini na kujera ko da na bango, to ya tafi zuwa ga wannan sifa, shine ƙoƙarin da yake da iyawa. In shi ma bai yiwuwa, to sai a kwantar da shi ya yi sallar shi. A nan ne yake ambatawa an so gefen jikin shi na dama, amma ba dole ba. In babu gefen jikin dama, hagu, in babu hagu, rigingine. Daga nan yadda duk ta sawwaka. To shi abin da yake ƙoƙari na cewa kana da ikon ruku'u, kana da ikon sujjada, ba shi ba ne ke nuna baka da kana da ikon tsayuwa. Domin akwai wanda zai iya zama amma ba zai yiwu ba ya iya tsayuwa. Don haka dan kana iya sujuda ko kana iya ruku'u, to sai a diba a gani idan kana iya, wato abin da aka ce tunda baka iya tsayuwa to sai ka zamna. Amma in an zo ruku'u da sujjada ba laifi, ruku'u ka karkato, sujjada ka tashi ka yi sujjada yadda kowa ke yi. In fa kana iyawa, mu gane kalma in kana iyawa. Kuma ƙoƙarin cewa kawai a firgitar, a tsoratas, a ce kwata-kwata baka da sallah, wani abu ne wanda ba shi ke sanyawa ba jama'a su gane ko su fahimta ko su zo su aikata. Sai ka ba su abin cewa aka yi, ka yi iyakar yadda kasancewa Allah ma ya sani wannan nake iyawa. Kada Allah ya san za ka iya kaza, ko don neman sauƙi, ko don neman sassauci, ko don neman kaza, ka ƙi wanda Allah ya san za ka iya.
Kaga shi ya fi ka sanin me kake iyawa a kai. Don haka ƙoƙari kake wanda ka san za ka iya, ko shi fa iyawa ku lura banda iyawa cikin tsanani. Ma'ana akwai wanda zai iya amma zai shiga tashin hankali da takura, wanda kuma an ce ba a sa tsanani da tashin hankali da takura ba. Amma akwai wanda za ka iya ganin neman sauƙin kuma ya koma kamar ma baki ɗaya neman arhani. Ma'ana tun da dai ba dole a addini, to bari ma kawai ya zamanto ba zan yi sallar ba kawai, sai dai ya zamanto na yi ta yadda nike tunanin zan nike ganin kawai ya man abin ga ya man arha. Alhali abin da ake so, duk wani mataki da mutum ya bi, to ya tabbatar da ba zai iya sama da shi ba. An gane ma'ana? Ba zai iya sama da wannan ba. Shi yasa salli qa'iman, yi sallar ka a tsaye. Fa in lam tastati, in baka iyawa a tsaye, fa qa'idan, yi a zamne. Fa in lam tastati, in baka iyawa a zamne, fa muttaji'an, yi a kwanci. Matukar dai hankalinka na tare da kai, kakka bar sallah. Ina fata ban zama kamar wancan ba, kaka kawo duka. To alhamdulillah. Yawa.
Mutum zai sallah a cikin jirgin sama ko a jirgin ƙasa wanda yake ya zama abin da mutane da yawa suke yi.
Eh. Eh.
Jirgin ƙasa na
Na gane, daga Kaduna zuwa Abuja galibi.
Yawa ko za ka yi mana demonstration ya ake
Yawwa, game da abin da ya shafi jirgin ƙasan nan, kun ga galibi wanda ba musulmi ba su ba san menene ka'ida addininmu ba. To mu ne ke ƙoƙarin nuna damar da aka ba mu ta addininmu. Galibi yana da lokuta da yake tashi waɗanda su wasu lokutan za ka iya haɗa sallah ka kafin shiga. In ya yi wannan, to shi ya fi duka saura. Misali, mai tashi daga bayan la'asar, za ka iya yin azuhur kai la'asar a matsayin kafin shiga. In ka ga dama, za ka iya yin magaribarka da isha'inka a cikin jirgi. Amma a nan mu lura, ruku'u rukuni ne na sallah, sujuda rukuni ne na sallah. Don haka in har da yadda za ka yi ka iya samar da su, to ba a son ka ƙyale suka tafi zuwa ga wani matsayi wanda ba za su samu ba. Shi ya sanya a cikin jirgi da cikin mota da jirgin sama duka ana yin sallah. Za ka samu akwai inda an baka dama za ka yi ruku'u, za ka yi sujjada. In har ka san akwai wannan dama, to ka neme ta, shi ya fi. Kakka tsallaka zuwa ga sallah da ima'i alhali rukunan nan za su iya samuwa. Saboda haka idan ka tsallako, ko da kana irin economic class, akwai inda za ka iya samun a first class inda ake yin jam'i hadda liman. Ana yin jam'i hadda liman. Kila ka ce ko an yi yawa misali, ko tasowa in zo gurin ya yi nisa. Duka wannan a matsayin yadda ibada take, yawan nan in ka bari ana yi ne batch by batch. In wannan suka gama suka koma, za ku samu na gabansu. Kuma adadin jama'ar da ke samun wannan sallah sun kai 20, har suna mafi. Saboda haka tunda har wannan ne za ku iya samun sallah a hankali, wannan su yi su gama, kuma za ku yi ruku'u, za ku yi sujuda, za ku fuskanci alƙibla, za ku zamanto cikin cikakkun rukunai. To a haka in kana da wannan dama, to babu mai baka shawara ka je kai sallah a zaune. A zaunan kuma yadda za ka yi sallan har ya zamanto inda ma ka kalla Kaduna ne ko Abuja, wanda ga inda gabas take, la'alla ba inda ka kalla ba ne. To kaga a haka ka sarayar da kallon alƙibla wanda kana da iko kuma wajibi ne, ka sarayar da ruku'u wanda kana da iko kuma wajibi ne, ka sarayar da sujuda wanda kana da iko kuma wajibi ne, kuma za ka iya. Kuma aya cewa ta yi ka yi gwargwadon yadda ka san za ka iya.
Kuma kai kanka ka san ka wuce wannan matsayin da ka tsaya a kan shi. An gane iyawar da Ƙur'ani yake nufi? Ya ce fattaqullaha mastata'tum. Haka kuma hadithi ya ce ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Tunda kuka kalli ma'aiki alaihi salam har akan halin yaƙi ana sallah a jam'i, ana sallah a tsaya a ga an tabbatar da wannan rukunai sun samu, sai inda ba zai yiwu ba. To bai kamata ba tafiyata daga nan, kila zan iya haɗa sallolina a train station, kila in na isa zan iya haɗawa, amma duk in ƙyala wannan in yi sallata a zaune. Hakika in na kalli karatun ban yi yadda aka nema ba, ina iya sama da haka, na karkata zuwa ga yin wanda ba shi ba ne. Don haka fattakullaha mastata'tum ban aiki da ita ba. Ko da na kira abin larura, ya aka yi wancan ya je ya yi? Tsakanin coach da coach akwai ɗan sarari da har zai iya yiwuwa mutum biyu na baya, ɗaya na gaba, kuma normal ku yi sallar ku a tsaye. A to in dole sai a zamna nake tashi in tafi sau shayi, shi me yasa na tashi na tafi? Kaga idan da ba zai yiwu ba in tsaya, da ba zan tafi ba haccan. Na tashi na tafi bayi in matsatsi ya same ni, kuma har in rinka da Allah ku buɗa min zan je zan kama ruwa. Duk in zan wannan to min babu aula. Akwai kuma wanda zai tashi ya je ya ce yana jin sirri ne, wannan wayan muhimmiya ce, saboda haka sai ya bar sit ɗin shi ya tafi ɗan inda zai samu abin ga ya amsa waya. To duk wannan wata alama ce da ke nuna in za mu kwatanta abu muka lura da zai yiwu a addinance, to kada mu karkata zuwa ga cewa ba zai yiwu ba. Ko da aka ce kai taimama, to mu lura cewa aka yi idan ba ku samu, kuma baka cewa ban samu ba sai na ci nema duk inda nake sa ran samu, na kai ga yanke tsammanin ba zan samu ba. Amma ba da na murɗa famfon gidana ba, ba ruwa, shikenan sai taimama. Kaga wannan ba zan ce ban samu ba, dan in na ci gaba da cigiya zan samu. Mun fahimta? Saboda haka duk sanda shari'a za ta baka cewa ka ciru zuwa ga rashin iyawa, to ba za ka yiwu ba ka ciru zuwa ga wannan sai ka tabbatar da Allah ma ya gani ba yadda za a yi wancan matsayin da aka nema na asali ya samu. Shi yasa na karkata zuwa ga wannan. An gane? Wannan ya fi a ce ma kai ba kai sallah ba ko kai ba ta amsu ba ko ba haka ba. A'a, sai ka jawo a kai duka ko ka ɓata rai. Don haka abin da ya kamata a ce Allah ya san me za ka iya, to kakka tsallaka ga wanda ya san za ka iya kaza ka ce zuwa ga wani wanda yake ƙasa da shi na daga wace kowace irin ma martaba ce. Amma kamar yadda na ce, kakka yi da sunan siffa ta takura ma kai da matsa ma kai alhali ba ka iya ka ce dole sai ka yi. Amma in dai za ka iya ba takura, to shari'a ta ce ka yi wannan. Kuma kada mu auna takura a matsayin kawai irin ko inconvenience da zan ce misali za a yi ta kallo na wurin zan ga duk wani irin ma na zo da wani abu wanda yake abnormal. Ba haka ba ne, wannan shine abnormal. Amma mu a addinance normal ne ka yi sallah a jirgi kuma ka yi jam'i har da liman. Kuma wasu sun yi lafiya lau normal, har ma yau da gobe ya kai ga an tanaji kafet, an saba, amma san cewa wannan malam mai sallah ne, wuce ga wurin nan zo ka yi. So kaga wannan shine hatta cikin bayikansu idan ka lura za ka ga da farko da ana ma hanawa ko alwalan ma ka yi. Wannan duk rashin sanin cewa musulmi su ba yadda za a yi ya zamanto wannan laifi ne a wurinsu, daidai ne. Yau da gobe yanzu ya zama normal, amma an sani an ce ga ma buta, ga ma wurin alwala, zo ka yi. Don me? Domin an yi jiya, an yi yau, an yi shekaran jiya, ya tabbata cewa dai abin ba na a bari ba ne ba. To wannan shine, Allahu alam. Ka gane? To babu saura ko? Na to alhamdulillah, Allah ya ba mu lada abin da muka yi daidai. Rana ita yau ina ba mu haƙuri, ba za mu samu darasi ba. Wannan ba komai ba ne ba illa wani alkhairi wanda akwai wasu azuzuwa da taimakon ƙasar Saudiya muka gina a ƙaramar hukuma ta.
To muke son mu assasa makaranta ta hadda Ƙur'ani ta kwana, wadda yaro wanda ya gama primary za ya junior secondary zai samu wannan shekara wadda yan Ƙur'ani da Larabci kaɗai za a kiyaye a wannan. To kasancewar wannan tam ɗin za mu ɗauki sabbin ɗalibai, ya zamanto dole in kasance ina kusa. Kusan za a ga sati 2 baya kama akwai lokutan da duk ba mu samu darasi ba. Wannan shine dai dalili, ba haka nan ba ne ko wata shiririta. Don haka nake ba mu haƙuri da fatan Allah ya mana jagoranci. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.